Sunana Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safara'u ta cikin Kwana 90 a da, amma yanzu na fara waƙa, an fi sani na da Safa. An haife ni ne a garin Kano, mahaifina ɗan garin Yola ne, mahaifiyana 'yan Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo mu Kano. Na yi karatu a akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse. Jama'a, sunana Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safara'u ta cikin Kwana 90 a da, amma yanzu na fara waƙa, an fi sani na da Safa. An haife ni ne a garin Kano, mahaifina ɗan garin Yola ne, mahaifiyana 'yan Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo mu Kano. Na yi karatu a garin Ibadan Nursery and Primary School, sannan kuma bayan mun dawo Kano na yi karatu, na ci gaba da Junior Secondary School da Senior Secondary School na har na yi WAEC a Kano. Daga nan gaskiya dai ban ci gaba da makaranta ba. Yanda bidiyon tsiraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in ajiye a waya na as for fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su ajiye a wayansu. So abin da ya faru shine, a gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin wa'inda nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da waya na haka ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko wani abu. So ta ni na fi tunanin ta wannan fannin ne wani wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yayyaɗa shi a social media. Yanayin da na shiga lokacin da bidiyon ya fita, a gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. Mamanmu sai ta yi comforting ɗina a lokacin, ta ce min ƙaddara ne, komai yana iya faruwa da kowa a kowane lokaci. Haka zalika mahaifina, haka zalika ƴan uwana maza, haka zalika ƴan uwan mamana da ƴan uwan babana. So amma mutanen gari da social media, dan a lokacin na kusa ne deactivating ɗin dukkan accounts ɗina da suke kan social media, Instagram ne, TikTok ne, Snapchat ne, a Facebook, komai na so ne deactivating ɗin shi saboda attacking ɗina da mutane suka dinga yi lokacin nan. Wasu su ce karuwa, wasu su tsine min, wasu su ce min la'ananniya, wasu kullum ta Allah irin wannan comment ɗin kullum. Wucewa ma in na zo yi layi, wani sa'in wani zai yadan mun da magana ko fita ne. A lokacin sai da na yi wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a, da saboda in na fita lokacin ko a hantarin, dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse, ya jefe ni da dutse. So ba amma kawai na kalle shi na wuce, sai dai kawai na ce to, Allah ya sa wannan abun ya wuce. Gashi nan with time ya wuce.